Fa kullu nizamin ijtahada fihi al-hakim, to duk wani tsari kenan da wannan mai mulki ya ƙoƙari ya fitar, wa qasada bihi khidmatal mujtama, kuma yana nufin ya kawo wa al'umma maslaha ne, fa huwa nizamun sa'ighun, to wannan ma hukunci daidai ne, ma dama al-hakimu yu'linu al-islam, matuƙar dai shi wannan mai mulki musulmi ne, hatta walau ishtamalat hadhihi al-qawanin wan nuzum ala ma yukhalifu shar'a Allah, ko da kuwa waɗannan dokoki da tsare-tsare sun saba shari'ar Allah, tunda dai kun ce ya halatta a bi. Misali, yanzu na sai mota, in je in nema wa motar takaddu, in je in samu driving license, in je VIO ya hau da ni cikin gidan shi na sama da duk wayoyin shi, in iya mota, sannan ya ba da izini a bani driving license. Tunda dai har kuka ce ya halatta in yi haka, to kenan duk wata doka da mai mulkin ya tunanin ai abin da ya sa ya ce ba za a yanke hannu ba saboda zamani ya canza, don haka kenan wannan dokan ma sai ku ɗauka kenan. 'Yan boko ne da wannan tunanin, in kun natsu da kyau za ku ga su ne da wannan tunanin da 'yan demokuraɗiyya. Sai mala yake cewa li'annaha min babu daruriyati, domin waɗannan suna daga cikin babi ne na ainihin wato larurori, wa nahwi zalika min al-mubarrarat, suna daga cikin abubuwa kuma waɗanda ana neman mafita ne ko kuma ana neman maslaha. A taƙaice mala ya ce wa kullum min at-ta'ifatayn, kowane ɓangare daga ɓangarorin biyu, akhta'at al-fahma fi hadhihi al-mas'ala, sun kuskura fahimta game da wannan mas'ala. Wal haqq, abin da yake daidai, at-tafriqu bayna nizamin mukhalifun li shar'illah, ayi ƙoƙarin bambance duk wani tsari da ya saba wa dokar Allah, wa baina tanzimin idari, da kuma duk wani tsari na gudanarwa, la ya tarattabu alaihi ayya mukhalafa li hukumillah, wanda wannan bai tattaro duk wani abu da ya saba wa Allah ba. Fal awwalu la yajuzu, na farko bai halatta ba, shine duk wata doka da wani mai mulki zai fitar da ita wadda ta karo da haram ko halal ko shari'ar Allah, to bai halatta abi ba. Wasani, na biyu kuma fa la mani minhu, babu abin da zai hana abi shi. Wannan ita ce amsar magana a taƙaice, amma sai ya ce wa mimma nabbaha ila zalika الشيخ الشنقيطي رحمه الله حيث قال بعد كلامه في مسألة التشريع من دون الله والحكم بغير ما أنزل الله. Daga cikin abubuwan da babban malami الشيخ Muhammad al-Amin ibn Muhammad al-Mukhtar Shankiti ya faɗi a cikin littafin shi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, a mujalladi na 3, shafi na 530, a nan za ka je ka karanta wannan matsalar a ƙarƙashin tafsirin ayoyin Ma'ida, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna fa ulaika humul zalimuna fa ulaika humul fasiquna, ko makamanta haka. Da ya zo daidai wannan wuri sai ya tsaya ya ce tambihun, ga faɗakarwa, ilam, ka sani, annahu yajibu tafsilu bayna an-nizam al-wad'i alladhi yaqtadi tahkimahu al-kufr bi khaliq as-samawati wal ardi. Wajibi ne a tsaya a iya bambancewa tsakanin tsarin dokoki wanda ke hukunta ɗaukan wasu dokoki na kafirci da suka saba wa Allah mahaliccin sama da ƙasa, wa bainan nizamin ladhi la yaqtadi zalika, a bambance shi da tsarin da yake baya hukunta haka. To gashi nan shine ya ci gaba da waɗannan maganganu, za ku karanta a wannan littafin tun daga inda nake karantawa, shafi na 362, 363 har zuwa ainihin 365. Duk kuna buƙatar ku je ku natsu ku karanta waɗannan abubuwan. Jama'a kun ji, kamar yadda na ce lacca muke, ba zaman karatu aka yi ba, mun ɗan haskaka. Daga waɗannan abubuwan za ka fara fahimtar asali ashe ruɗani ne ya faru. Ruɗanin da ya faru su ne ustazan sun kuskura fahimtar, 'yan bokon sun kuskura fahimtar, don haka sai aka samu conflict, karo a wajen fahimtar juna. Abinda wancan yake faɗi shirme ne, wancan ma shirme yake faɗi. Menene daidai? Shine abin da malamai masu ilimi da nazari da hankali suka faɗi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ba tare da mun tsawaita ba, ba kuma tare da ainihin mun ɓata lokaci mai yawa ba, ina so kafin in bar wannan ainihin wato matsala in tsogalo mana wani rikici, wanda wannan rikicin mun fara magana a kan shi a ranar da muka ji Malam Uthaymin yake wata wasiya ko nasiha a cikin wannan littafi Da yake cewa shi abin da yake baiwa matasa ɗalibai shawara shine kash su shagaltu da wannan matsala. Cewa me? Shin shugaban ƙasa kafiri ne ko ba kafiri ba ne? Ma'ana, ya kafirta saboda yana aiki da wata doka da ba ta Allah ba? Gwamna ya kafirta? Sarki ya kafirta ko bai kafirta ba? Shin ya halatta mu fito mu zanga-zanga mu mai tawaye ko bai halatta ba? Kun san mun karanta wannan. To zan sake karanto wannan wasiyar a ƙarshen wannan laccocin nawa na yau, insha Allahu ta'ala. Amma abin da nake son tsogalo yanzu shine, asali menene ya ja wannan maganar? Menene ya kawo wannan tunanin a cikin ɗalibai? Me ya ja ɗaliban Ahlus Sunna ba haka suke tunani ba? Tunanin ɗaliban Ahlus Sunna shine ya za su yi su koyi ilimi, ya za su fahimce shi, ya za su haddace shi, ya za su yi aiki da shi, ya za su yaɗa shi. Daga haka sai ƙasa ta gyaru. Wannan shine tunanin Ahlus Sunna. Tunanin a taso da cewa wane mai mulki kafiri ne, a tashi a zanga-zanga, Allahu akbar, wannan ba tunanin Ahlus Sunna ba ne, tunanin Khawarijawa ne. Me ya kawo wannan tunanin cikin Ahlus Sunna? Kafin in tafi da nisa, bari in ɗan tsaya kaɗan tukuna in ba da tarihin Khawarijawa a taƙaice. Amma a cikin jeren giyan laccoci na waɗanda zan fara yin su Asabar da Lahadi kullum a can Muciya, akwai wani take mai suna Khawarijawa da aƙidarsu. A nan zan tsaya in tantance da komai da komai, insha Allahu ta'ala. Amma a yanzu kawai ina son ne in tattauna matsalar da gwargwadon yadda ta shafe mu a nan. Su Khawarijawa wasu jama'a ne mabiya Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Amma ina son ka san, a sanda suke bin Sayyidina Ali ba Khawarijawa ake ce musu ba, ɗaliban Sayyidina Ali ne masu bin shi. Daga cikin tabi'ai su ne suka ainihin fi yawa, sai kaɗan da aka fara samu daga cikin tabi'u tabi'ina da tafiya ta fara nisa. Amma ba a samu sahabi ko ƙwaya ɗaya ba khawarije ba. Ya kamata ka san wannan. Waɗannan mutane da ke bin Sayyidina Ali sai suka kasu kashi biyu. Kashin farko su ne waɗanda suka ga darajojin Sayyidina Ali, darajojin da Manzon Allah yake yawan faɗi game da shi. Sai suka ce, to ai mai wannan darajar babu shakka shine Allah, kuma shi ya cancanta a bautawa, domin Annabi bai taɓa faɗin wani mutum na da darajoji irin waɗannan ba. Suka je suka ɗibo hadisan ƙarya da na gaskiya suka kwaruɓa game da darajojin Aliyu, sai suka ɗaga Aliyu, sai suka ce matsayin Allah ne. Sai Aliyu ya yi musu haƙƙin nasiha, shine ya tara su ya nuna musu haka ba daidai ba ne, babu wani Allah sai guda ɗaya. Sai suka ƙi. Da suka ƙi, sai Sayyidina Ali ya zartar musu da hukuncin kisa. Abdullahi ɗan Abbas yana daga cikin manya-manyan jama'ar da ke tare da Sayyidina Ali cikin sahabbai. A sadda wannan rikici ya faru baya nan, ya taho Madina. To me biyo baya? Sayyidina Ali sai zartar da hukuncin duk wanda ya ce shi Allah ne to kawai a kashe shi. Sayyidina Ali sai ya kira su ya ce musu, duk wanda ya yarda ni Allah ne ya taru. Sai suka taru. Yasa aka haƙa rami aka kunna wuta. Ya ce to duk wanda bai dawo daga wannan aƙidar ba, to hukuncin shi hukuncin kisa, kisa kuma mafi azaba shine za a jefa shi cikin wutan nan da ran shi. Suka ce suna nan akan bakansu. Idan ya kama guda ɗaya aka ce za a saka ka a wuta, sai ce lallai ya yadda cewa babu abin bauta da gaskiya sai Aliyu. Sai miƙa shi ga Kambar, wani almajirin Sayyidina Ali ne ƙaƙƙarfa, sai ce jefa shi, sai a jefa shi. Ana jefa shi sai sauran sai su kabbara su ce ta tabbata Aliyu Allah ne, domin babu mai azaba da wuta sai Allah. Kaga sun ƙara ɓata akan ɓata. Don haka ba wanda ya yadda ya dawo daga cikinsu. Da an jefa na gaba wuta sai na baya ce ta tabbata Aliyu Allah ne. Haka aka yi ta jefa su. A nan ne Sayyidina Ali ya rera shahararriyar waƙa shi da yake cewa walamma ra'aytul amra amran munakkaran, da na ga al'amarin yayi muni, wato ya daɗe ne musu wa'azi sun ƙi ji, abu ya munana, ya ce ajajtu nari, sai na kunna wutata. Don aka ce wasu ma sun daina sallah suna jiran to yanzu ai ita sallah ta Rabbul Alamina ce, to yanzu shi Aliyu ai shi ma Allah ne, to ya kawo irin nashi dokokin, suna jiran ya faɗi irin nashi.
Ya ce to da ya ga abin ya munana, sai ce a jaji tunari, sai na kunna wutata, wadda autu kambara, na kira Kambar ya rinka taya ni ina saka su a wuta. Waɗannan waɗanda Sayyidina Ali ya kama su ya karkashe su, sai zama akwai burbushinsu wanda Abdullahi ibn Saba, wani Bayahude ne na ƙasar Yaman, shi asali ya kawo musu wannan aƙidar, sai kwashi ragowar sai suka ainihin yi kudancin ƙasar da ake kira Saudiya a yanzu. Waɗannan.